Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda 2,245 cikin watanni 3.
Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, ya ceci wata 'yar kasuwa da wani mutum ya sa ta yi masa abinci na kimanin mutane 3,000 domin gudanar da wani taro a wasu ƙananan hukumomi na jihar Bauchi. Sai ko bayan mai sayar da abincin, Hajiya Aisha Ibrahim, ta kammala yin abincin kalaci na safe da na rana, sai ta nemi wanda suka shirya yarjejeniyar kwangilar yi masa abincin na kimanin mutane 3,000 a ƙananan hukumomin Bauchi da Kirfi da kuma Alƙaleri, ta daina jin ɗuriyarsa.
Mali ta dakatar da ayyukan haƙar zinari na watanni 3 saboda damina. Annobar kwalara ta yi ajalin mutum biyu a jihar Katsina. Mayaƙan Boko Haram uku sun miƙa wuya ga sojoji. Zanga-zanga ta fara lafawa a Kenya.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet, wato www.faramediaservice.blogspot.com, domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai haɗi da rahotannin Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakken shirin tare da ni, Nura Muhammad. Rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun ƙasar sun kashe 'yan ta'adda 2,245 cikin watanni 3 na biyun shekara, wato tsakanin watan Afrilu zuwa Yunin shekara ta 2024. Rundunar sojin Najeriya ta kuma bayyana kama aƙalla mutum 3,682 da ake zargi da ayyukan ta'addanci da sauran laifuka, tare da kuɓutar da mutum 1,993 da aka yi garkuwa da su a yayin wasu samame daban-daban a sassan ƙasar cikin watannin. Daraktan yaɗa labarai na Ma'aikatar Tsaron Najeriya, Manjo Janar Edwin Buba, wanda shine ya bayyana hakan ga manema labarai a hedkwatar tsaro da ke Abuja, ya kuma ce sojoji sun ƙwato makamai 2,783 da albarusai 64,547. Buba ya kuma bayyana cewa sojojin Najeriya ƙarƙashin Operation Delta Safe sun kuma daƙile yunƙurin ɓarayin ɗanyen mai na satar man fetur da aka ƙiyasta ya haura naira biliyan 10. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya sayi dafaffen abincin naira miliyan 7.5 domin rabawa mabuƙata, bayan wani mutum ya buƙaci mai abincin ta dafa masa don rabawa baƙi mutum 3,000 a wajen taro. To sai dai bayan kammala aikin ta nemi mutumin ta rasa, wanda hakan ya sa gwamnan ya sai abincin ya kuma rabawa mabuƙata. Ga dai cikakken rahoton da wakilinmu Mu'azu Harɗawa daga jihar Bauchi ya aiko mana.
Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, ya ceci wata 'yar kasuwa da wani mutum ya sa ta yi masa abinci na kimanin mutane 3,000 domin gudanar da wani taro a wasu ƙananan hukumomi na jihar Bauchi. Sai ko bayan mai sayar da abincin, Hajiya Aisha Ibrahim, ta kammala yin abincin kalaci na safe da na rana, sai ta nemi wanda suka shirya yarjejeniyar kwangilar yi masa abincin na kimanin mutane 3,000 a ƙananan hukumomin Bauchi da Kirfi da kuma Alƙaleri, ta daina jin ɗuriyarsa. Yayin da kuma ta je ofishinsa bata same shi ba. Ganin haka ne yasa ta wallafa faifayin bidiyon ta tana neman jama'a su kawo mata ɗauki domin ganin ta ƙaurace daga asara, saboda kuwa ta ci bashin maƙudan kuɗi ta sarrafa wannan abinci na kimanin naira miliyan 7,500,000. Ganin wannan bidiyo ke da wahala, gwamnan jihar Bauchi ya umarci kwamishiniyar jin kai ta jihar Bauchi da aje a duba al'amarin, sa'an nan kuma su yi abin da ya dace. Hajiya Hajara Yakubu Wanka ita ce Jin kai ta jihar Bauchin ta bincika lamarin tare da sauran muƙarraban gwamnati da hukumomin tsaro, yadda aka gano gaskiyar lamarin. Kuma nan take Gwamna Bala Muhammad Abdulkadir ya bayar da cikin tsabar kuɗi na naira miliyan 7.5 ta hannun kwamishiniyar jin kai ta jihar Bauchin, Hajiya Hajara Yakubu Wanka, inda kwamishiniyar ta gargaɗi masu sana'a, musamman na abinci, da su riƙa inganta yarjejeniyarsu da dukkan waɗanda suke buƙata. Cikin wata kasida mai shafi 2 da kwamishiniya Hajara Yakubu Wanka ta raba 'yan jaridu, ta bayyana irin ƙoƙarin da gwamna ya yi da kuma nasu ƙoƙarin wajen tantance gaskiyar lamarin. Sun bayyana an yi wannan abu ne domin a ceci rayuwar wannan mata, saboda ko nama ma na naira miliyan 3 da wani abu ta saya, yayin da ta sai ruwa da kayan sha na naira miliyan 1.300. A saboda haka ne na zanta da Hajiya Aisha Ibrahim a shagonta na sayar da abinci da ke asibitin koyarwa na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, kuma ta gode wa gwamnan, inda ta fara mana da irin matsalolin da ta fara cin karo da su bayan ta kwana da ma'aikatanta suna girka wannan abinci.
Akwai wata kwamishina a Bauchi, wato Hajiya Hajara Yakubu Wanka, kwamishinan agaji da tallafi na gaggawa, sai ta kira ni, sai ta ce ai tun jiya da daddare take ta nema na bata same ni ba, kwantar da hankali na, gwamna ya kira ta akan magana na, kuma kwantar da hankali na, za a ɗauki mataki a kai. Sai ta ce akwai SSA ɗinta zai zo ya zo ya ga abubuwan, kuma Allah ya yarda komai zai daidaita. Cikin haka dai da rana bayan daga ofishin ita Hajiya Hajara Yakubu Wanka da aka zo, suka zo suka kwashe kayan, suka tafi, suka je suka rabar da shi. To da rana sai aka kira ni aka ce min in zo, jami'an tsaro suka kira ni suka ce in zo. Da na je sai na je na samu shi wannan mutumin a wurin. Da na same shi a wurin sai aka tambaye ni, na faɗi nawa bayanin. So sai suka ce min wai ai da suka tambaye shi, wai ya ce shi bai ce min na dafa abinci ba, wai ce min yayi wai na zauna da shiri. Sai na ce to ni dai ba haka muka yi da shi.
Yanzu dai gwamna biya?
Eh, gwamna ya biya kuɗin.
To me zaki ce game da wannan karamci?
Sai yanzu ne tukunnan na san wane ne Kauran Bauchi. Dukkan alkawarin da ya yi a jihar Bauchi ya cika su, wasu yana kan yi, alkawarin da bai yi ba gashi nan ya ɗauka yana ta yi. Saboda haka Kauran Bauchi shi uba ne ga kowa, uban marayu ne, uban masu uban ne ma shi.
Kuɗi ya shiga ajiyar ki?
Eh, kuɗi ya shiga.
Hajiya Aisha Ibrahim kenan, mai gidan abinci, wacce wani jami'in ƙungiya masu zaman kansu ya bata aikin samar da abinci na naira miliyan 7.5 domin rabawa mahalatta taro kimanin 3,000 da za a gudanar a wasu ƙananan hukumomi na jihar Bauchi, amma bayan ta kammala abincin ya kauce ya batta da shi. Mu'az Umar Harɗawa daga Bauchi.
Gwamnatin sojin Mali ta dakatar da ayyukan haƙar zinari har zuwa ranar 30 ga watan Satumban shekara ta 2024 saboda saukar damina. Ma'aikatar ma'adanai ta ƙasar ta sanar da wannan muhimmin mataki a wata sanarwar da ta fitar a yammacin Talata. Kamar yadda aka saba kowace shekara idan damina ta shiga, ana ɗaukar matakin domin tabbatar da tsaron lafiyar masu haƙar gwal da ke kasadar da rayuwarsu wajen gudanar da aikin mai haɗari. To sai dai duk da irin matakan da hukumomi ke ɗauka, ana yawaitar samun zabtarewar ƙasa a wuraren haƙar ma'adanai na gargajiya. Ko a baya-bayan nan akalla masu haƙar zinari 20 sun rasa rayukansu a ƙauyen Faranida sakamakon rugujewar wani ramin haƙar zinare. Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da mutuwar mutum biyu sakamakon kwalara da ya zama annoba a Najeriya. Hukumomin lafiya na jihar sun ce sun ɗauki matakan gaggawa na daƙile bazuwar cutar, inda a yanzu mutum 118 suka harbu a jihar. Dr. Bashir Sambo Saulawa, kwamishinan lafiya na jihar ta Katsina, ya shaidawa BBC cikin matakan da suka ɗauka shine na samar da magungunan da suka kamata a matakan ƙananan hukumomi har da sinadaran tsabtace ruwa da suka rarraba. A cewarsa, ƙananan hukumomin da aka yi asarar rayuka su ne Dutsin-Ma da kuma Katsina. Ya bayyana cewa cutar ta fi ƙamari a ƙaramar hukumar Kusada, inda a wajen kaɗai aka samu mutum 62 da suka kamu da cutar ta amai da gudawa. Kwamishinan ya ce babban aikin da ke gabansu a yanzu shine na daƙile bazuwar cutar, inda ya nuna cewa ana wayar da kan mutane game da muhimmancin tsabtace muhalli Domin kare kansu daga kamuwa da cutar ta amai da gudawa. Mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun miƙa wuya ga sojojin haɗin gwiwa da ke fatattakar masu tayar da zaune tsaye a yankin tafkin Chadi a ƙarƙashin shirin Lake Sanity 2. Wata sanarwar da kakakin rundunar da ke yaƙar Boko Haram a ƙasashen Kamaru da Najeriya da Nijar da Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya ce mayaƙan Boko Haram biyu ne suka miƙa wuya ga sojoji a yankin Wulgo da ke Kamaru. A cewar sanarwar, rundunar ta uku a Najeriya ta bayar da rahoton ɗan Boko Haram guda ya miƙa wuya a yankin Baga, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya ruwaito. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa mutumin ya shafe shekara 6 yana zama a yankin Kwalerim da ke tafkin Chadi a matsayin ɗan ƙungiyar Boko Haram. Sanarwar ta ƙara da cewa a wani ɓangare na ayyukan rundunar haɗaka ta dakarun ƙasashen da ke yaƙi da 'yan Boko Haram a yankin tafkin Chadi, runduna ta ɗaya a Kamaru ta soma wani shiri kyauta na duba lafiya a yankunan Darak da Kofiya da Hele Lifa da Hosram da kuma yankin arewa mai nisa da Kamaru. Ta ce an bijiro da shirin ne domin kula da lafiyar al'ummar da ayyukan rundunar ya shafa, inda take duba su kyauta tare da ba su magunguna don kula da lafiyarsu. Al'amura sun soma lafawa a Nairobi, babban birnin Kenya, bayan shafe kwanaki matasa a ƙasar na zanga-zangar nuna ƙin jinin dokar ƙara haraji da gwamnati ta bijiro da ita. Jami'an tsaro na shawagi a titunan birnin Nairobi, cibiyar da aka yi ta arangama tsakanin masu zanga-zangar da kuma 'yan sandan kwantar da tarzoma a ranar Alhamis. Harkokin kasuwanci sun buɗe, wasu kuma na tantance irin ɓarnar da suka yi sakamakon zanga-zangar. Wata kotu a ranar Alhamis ta yi fatali da buƙatar wata ƙungiyar lauyoyi ta hana girke sojoji domin tallafawa 'yan sanda wajen dawo da zaman lafiya. A ranar Laraba ne Shugaba William Ruto ya soke aniyarsa ta sa hannu kan ƙudurin dokar ƙara harajin da ya janyo fushin al'umma. To duka-duka iya abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labaran da rahotannin na wannan rana. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har shirin ya zo muku, musamman wanda ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawar ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.